Gwamnatin Trump ta dakatar da bayar da takardun zaman baƙi a Amurka har na tsawon kwanaki 60, musamman masu neman takardar zama na dindindin, green card. Trump ya ce wannan mataki ya zama wajibi don kare ma'aikatan Amurka da suke cikin mawuyacin hali sanadiyar annobar COVID-19. Ga fassarar rahoton Patsy Widakuswara.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce dakatar da harkokin neman zama a Amurka ga mutanen da ke neman katin zama na dindindin da aka sani da green card ya zama dole domin kare ayyukan Amurkawa.
It would be wrong and unjust.
Ya ce zai zamto rashin adalci ga Amurkawan da suka rasa ayyukansu saboda cuta, a maye gurbinsu da wasu sabbin bakin hauren da suke kwararowa da ƙasashen waje. Fadar White House dai bata fitar da cikakken bayani ba kan shirin. Amma Trump ya ce dokar ba za ta shafi bakin ma'aikata na wucin gadi ba, kamar waɗanda suke shigowa lokaci-lokaci domin aiki a gonaki.
The farmers will not be affected by
Ya ce wannan ba zai shafi manoma ba kwata-kwata. Idan har akwai wani abu, za mu sauƙaƙa, kuma muna yin wani tsari da zai taimaka wa ma'aikatan wajen shigowa zuwa gonaki. Babu tabbacin ko Trump yana nufin soke duk tsarin katin zama na dindindin ko kuma za a dakatar da karɓar takardun sabbin masu buƙata ne. Haka kuma sabbin masu buƙatar sun haɗa da na iyalai, ciki har da na mata ko mazajen wasu 'yan ƙasa, ko su ma abin ya shafe su. Akasarin ayyukan bakin haure sun tsaya saboda annoba, inda kusan duk yawancin wuraren da ake sarrafa biza an rufe tsawon makonni. Har yanzu dai ba a sani ba ko wannan doka ta shugaban za ta shafi ma'aikatan lafiya da suke kan biza mai suna H-1B, waɗanda suke neman sauya bizar su zuwa green card. Amma wannan mataki yanzu haka ya haddasa damuwa a cikin masana harkokin lafiya. Bayanai daga hukumar ƙidaya ta Amurka sun nuna cewa bakin haure su ne mafi yawa a harkokin kiwon lafiya, ciki har da kashi 28 cikin 100 na likitoci da kashi 15 cikin 100 na ma'aikatan jinya da masu taimaka musu da kuma ma'aikatan fasaha a fannin kiwon lafiya.
He is going to be halting
Ya ce zai dakatar da shige da ficen masana waɗanda za su iya taimakawa wajen shawo kan wannan annobar. Ɗan majalisa na jam'iyyar Republican Matt Gaetz shi ne ke aiki da Trump domin kammala wannan doka.
The constellation of ideas.
Ya ce gamayyar ra'ayoyi da yanzu shugaban ke aiki da su wajen haɗa wannan doka za ta yi la'akari ga irin mutanen da za su iya tsallaka iyaka domin kasuwanci, ta kuma hana mutanen da suke amfani da tsarin shige da fice waɗanda ba sa zama ko aiki a Amurka, kuma ba za su shigo ba saboda wannan dalili. Doka dai ta baiwa shugaban ƙasa dama ya sauya tsarin shige da fice kan dalilin lafiya. A wani zaman kotun koli na baya-bayan nan, kotu ta goyi bayan hukuncin da Trump ya ɗauka na hana shigowa daga wasu ƙasashe, wanda shi ma doka ta ba shi 'yancin yin hakan. Amma manazarta sun nunar da yadda yawancin ƙuri'o'in jin ra'ayin mutane suka nuna yawancin Amurkawa ba su amince da yadda Trump yake tunkarar annobar ba, kuma wannan ka iya shafar harkar siyasarsa.
This move allows him to try.
Ya ce wannan mataki da ya ɗauka zai iya ba shi damar sauya maganar da ake yi akan annobar. Kuma ina tunanin yana ƙoƙarin bayyana kansa ne a matsayin wanda yake yanke hukunci kan wani babban lamari don kaucewa batun lafiya da kuma shafar tattalin arziki daga abin da ke faruwa sanadiyar yaduwar annobar coronavirus. Trump, wanda yake neman sake takara akan ayyukan da ya yi a ɓangaren shige da fice, wasu lokutan yakan yi ikirarin umarnin da ya bayar na hana mutane shigowa daga ƙasar China a ƙarshen watan Janairu shine matakin da ya ɗauka ya ceci rayukan al'ummar ƙasar.